Alkaulaki sashe gun Allah.
Ya dan samu sauƙi kaɗan.
Faqala lahum.
Sai ya ce da su.
Wa dakhala bihim baitahu.
Kenan faqama lahum.
Faqama lahum.
Yawa, sai ya tashi dan su.
Wa dakhala bihim baitahu.
Sai ya shiga ɗakin shi da su.
Wa huwa sakhiyun.
Shi kuma Ali ibn Abi Talib mai rangwamen zuciya ne wajen dangana da kayan shi, yana so ya bayar.
Taharraka.
Ka san sahi da ake cewa sunan mai kyauta ne. Ba sunan ba a dangana shi zuwa ɗaukan abin da za a ba da. Ka san sai zuciya ta yi rangwame ake kyauta. Eh mana, in ta bata rangwame ba da abun ko kyautar aka zo za a yi, wanda ta yi rangwame da shi ake ɗauka ba da, wanda ta yi rangwame ba ta ba da. Shi yasa ake kiran sahi mai rangwamen zuciya wajen kyauta, yana so sai ya dangane ya ɗauka ya ba da. To Aliyu yana cikin su.
Allahu akbar. Taharraka fi ma yudifahum bihi.
Sai ya yi motsi, ya yi taharruki da gaɓaɓuwansu cikin abin da ake kawo baƙo, tun da sun shigo gaida shi, shi ko bari ya kawo wani abu ya bijira musu, ko su a ci ko ba su a ci ba, hali ne na karamci.
Fawajada baqiyata asalin.
Da ya laluba abinka da gidan waliyi ba a samu makomi, sai wata guntuwar zuma bai yi da ba shanya da yake shan magani.
Kana fi siqaihi.
Tana cikin abin shansa, goransa na sha.
Fasabbahu.
Sai ya zubo ta.
Fi dustin.
Sai ya zubo ta cikin tangaran.
Na'am. Kana indahu dustun abyadun.
Shi yana da tangaran na karau fari.
Anwaru jiddan.
Shine Dralex, yana da haske sosai, fari kalle.
Sabbal asala.
Sai ya zuba zumuwar.
Wa fil asli sha'aratan.
Ashe akwai wani guntun gashi ko wajen masu ta'ammulin gyara zumuwar ko wani abu da ya karye, sai ya fada cikin zumuwar. Dan walƙiyar Dralex ɗin sai ya zan zumuwar karanta ta, sai aka shatin gashin, ga gashin yana zuwa a cikin.
Faqala kulu.
Sai ya ce musu ku ci.
Qala Abubakar.
Sai Abubakar ya ce,
la yanbaghi an na'kula qabla an natakallama bi shay'in.
Daga zaman mu ka ajiye mu dan karamci sai ka tafi mu ga abin da ya kawo mu, ai bai gabace mu ba, bai kamace mu ba, ba kiran waliyya ma ba zuwa gaida mara lahiya mu yi tanawuli mu beka hannu zuwa ga cin wani abu na karamci da ya kawo gabanin mu gabatar da gaisuwa, ai wannan bai kamata ba.
Qalu takallam.
Sai suka ce Usmanu da Umar, tunda ƙalu ya ce har Alin kenan, su duka suka ce to yi magana.
Anta sayyiduna.
Ai kai ne shugaban mu, to yi magana.
Wa a'azzuna.
Kuma kai ne mafi buwayen mu wajen Allah da Annabi.
Qala Abubakar.
Sai Abubakar ya ce,
Addinu anwaru min ad-dusti.
Ya ce addini shi ya fi kyau da haske daga wannan kofin na Aliyu.
Wa dhikrullahi ahla min al-asli.
Amma ambatan Allah shi ya yi zaki daga wannan zumar da Aliyu ya kawo.
Wa ma'rifatullahi adaqu min ash-sha'rati.
Kaji dan ma'arifa, Amma sanin Allah shi ya yi siriri a wajen mazaje daga ɗan gashin nan siriri na ciki. Oh. Hanya sai aka ji muhawarar mazaje.
Faqala Umar.
Sai Umar ya ce,
Aljannatu anwaru min ad-dusti.
Aljanna kuma ita ta yi wannan Dralex ɗin na Aliyu haske.
Wa na'imul jannati ahla min al-asli.
Ni'imar da take aljanna ita ta yi wannan zumar da Aliyu ya kawo haske.
Was-siratu adaqu min ash-sha'rati.
Amma hawan siradi ka a shiga aljanna shi yayi siriri daga wannan gashin da cikin zumuwa.
Qala
To Usmanu, sai Usmanu ya ce,
Al-Qur'anu anwaru min ad-dusti.
Yi mana aiko wani tsuntsu kukan gidansu ya ce Qur'ani shi yayi haske daga wannan Dralex ɗin na Aliyu.
Wa tilawatul Qur'ani ahla min al-asli.
Ai tarera karatun Qur'ani a bakin mumini ai shi yafi daɗi daga wannan zumar a sata a baki.
Wa tafsiruhu adaqu min ash-sha'rati.
Amma sanin fassarar Qur'ani shi yayi siriri a wajen ilimi ga mazaje daga wannan gashin da yake cikin zuma.
Qala Aliyun.
Aliyu ta kewayo kanshi. Ai magana kamun da ya ce.
Ad-dayfu.
To wannan duk abin da suke nufi akwai ma'arifa ba a kowane magana fa, ma'arifa uku uku ce duka zancen. Sai ce ad-daifu, bako shine baki wanda suka zo gaida shi.
Yani dayfahu.
Shine bakon shi da suka zo gaida shi.
Anwaru min ad-dusti.
Su suka fi haske fusa kansu da suka taho dan zatin Allah, su suka yi wannan Dralex ɗin haske.
Wa kalamu ad-dayfi ahla min al-asli.
Labarin baƙo da ya zo gaida da jiki, ya kaji da jiki da tafsasa, wannan ashe zaki da zumuwa a bakin marar lafiya.
Wa qulubu ad-dayfi adaqu min ash-sha'rati.
Haƙuri da jin tausayi da yake cikin zukatan muminai dan ƙarancin samun su, wanda har za su bar iyalan su zo dan su gaida ka rashin lafiya, wuyarsu shi yayi siriri daga wannan gashin.
La ilaha illallah.
To.
Afalam ya'as allazina amanu.
Yau aka yi biye makashin zancen.
Shikenan ya nan suka tsaya.
To wannan ana so a nuna irin shi Ibrahim ya ka isa da ya nuna ma'amalar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan da haɗin kansu Da ilimin da yake fita a bakunan su da maganganun da yake cikin su, kaga ba a baka labarin an ci an sha ko ba a sha ba.
Ba a sha ba.
Yawwa. To kuma da wannan maganganu na sufofin su da aka yi wannan, in ka auna zai baka daidai a da su.
Haka yake.
Yawwa.
Na'am. Afalam ya'asil lazina
Akwai wanda ya magana ma'arifa a cikin banda Abubakar?
Babu.
Akwai wanda ya magana dariƙa a cikin su banda Umar? Shari'a kai.
Shari'a babu.
Akwai wanda magana dariƙa banda Usmanu? Gaba ɗayan ta ma farkon abin da ya shari'a ta zo da shi, Qur'ani shi ya kawo. Akwai maganar haƙiƙa a cikin su banda shi? A wannan maganar haƙiƙa ce dukan su. To duk haka nan ne zaka dinga jin zancen. Duk da ka ji shi daga farko, inda ka same shi ya faɗi daidai zai ba da.
Na'am. Sabab.
Gaishe ka ya ci kakar alƙibla alkaulaki sashe.